Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A rashin sha'awa ta ɓarayin maza da rashin sha'awa ta ɓarayin mata. Ina nufin rashin samun bujurowar sha'awa ga 'ya'ya maza, rashin samun bujurowar sha'awa ga 'ya'ya mata a zamantakewar aure. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'ad, 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sunana Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙabi da Salihan Nur, haifaffen ƙaramar hukumar Dala cikin birnin Kano, Najeriya. Wannan maudu'i namu yana da matuƙar amfani ƙwaran gaske, domin yau an wayi gari a halin da al'umma suka tsinci kansu a zamantakewar aure, ana iya samun gagarumar illa wacce kan iya faruwa ka ji mace ta ce ba ta taɓa samun jin daɗi na zamantakewar aurenta tsakaninta da mijinta, kuma gashi tana son sa ba, ba ta san me ake nufi biyan buƙata ba. Wani lokacin shine ake kira loss of libido. Larabawa sun yi masa take da faƙad shahawani, wato rashin sha'awa. Wasu da suna ji, wasu kuma sai daga baya sha'awar ta ɗauke, wasu dama can ba su san me ake kira da jin daɗi a mu'amalar aure ba. To ɗan uwa, wannan maudu'i maudu'i ne wanda ke so a samu nutsuwa da kyau kuma a fahimci me ya kamata a yi dangane da wannan halin. Domin shi zama na aure akwai gagarumin tagomashin farin ciki wanda za a ce bujurowa na jin daɗi ga miji, haka za ita kanta matar take iya samun irin wannan bujurowar ta jin daɗi a zamantakewar aurensu da mijinta, kamar yadda mijinta yake samun bujurowar jin daɗi. To ‘yan uwa, ina yawan faɗar wannan illa tana cikin ƙwaƙwalwa mafi yawanta. Domin akwai ɗakin da nake ta yawan faɗarsa a cikin ƙwaƙwalwa wanda ake kiransa mihad wa nuha'ul mihad, ina nufin thalamus and hypothalamus. Wannan shi ne ainihin gidauniyar ƙwaƙwalwa wacce take shayar da ƙwaƙwalwa mafi yawan amfani a cikinta. Kuma wannan ɗaki shi ke bujiro da mafi yawan abubuwan bujirowa a cikin jikin ɗan adam. Jin sanyi, jin zafi, jin daɗi, an fahimta ko? Duk ina daga cikin wannan ɗakin. To shi ɗakin ya ƙunshe wata jakar ruwa da ake kiranta alguddati tanasuliya, wacce ake kira da turanci gonad gland. Ita wannan guddatu tanasuliya da ake kira gonad gland ita ta take ƙunshe da alhurmuni tanasuliya, wanda bature ya kirawo shi gonadotrophic hormones. A yarenmu na Hausa, jakar da take ɗauke da ruwan nishaɗi da jin daɗi da ruwan balaga, cikar balaga, wanda yake gama jiki da zuciya mutum ya samu kyakkyawan filin. Wannan jaka tana da hanyoyi da ake kiransu ducts of the gland.
Wato ƙofar sakkowar ruwa daga kowace gidauniyar sinadarin ruwa wanda Allah ya ajiye su suna da yawa a cikin jikin ɗan adam, wanda suke da tsari na ilimi a cikinsu Islamically da ake kiransa ilmul guddadi summi. Bature ya ce adenology or endocrinology. Adenology or endocrinology, wato tsarin sinadaran ruwaye a cikin jikin ɗan adam. To irin waɗannan tsarin shi ƙwaƙwalwa ta samu ta riƙe a cikinta, take da containing ɗin wannan gonadotrophic ɗin. Shi wannan sinadari in ya sauko, akwai somatostatin, alhormonal munshid, shi ma ina cikin ƙwaƙwalwar. To tare suke saukowa, ruwan da zai shigo cikin zuciya da mafi yawan jijiyoyi, wanda idan tunani, sha'awa, mu'amala ta taso, sai mutum ya dinga jin wani yanayin jin daɗi wanda shi na musamman ne da Allah ke ciyar da wanda yake da ƙoshin lafiya. Idan wannan ƙwaƙwalwar ta ɗauka ta fara zazzago da wannan ruwan, shine function da ake kira function na shi glands ɗin. To a haka ike gama jikin, sai a dinga samun filin. Da zarar ruwan ya taso zai fito, majina ta tara ƙofar sakkowarsa, ko tsiron nama ya tara ƙofar sakkowarsa, ko kitse ya tara ƙofar sakkowarsa, to haka ike tsayawa cak, ba zai sauko ba, babu jin daɗin, sai dai ita zirga-zirga a cikin ƙwaƙwalwa a iya wannan ɗakin. Rashin sakkowar wannan ruwa shine rashin haƙiƙanin bujurowar jin daɗi da gamsuwa a mu'amalar aure. Ƙoƙarin maganin da zai wanke ƙwaƙwalwa, zai buɗe waɗannan hanyoyi a ilimce da quantity, dose and dosage, ka ba wa mutum da adadin kwanukan da zai sha, shine jin daɗin da gamsuwar zai dawo a jikin 'ya'ya maza ko mata. Akwai magunguna da cibiyar Salihan Nur ta tanada ta ware, wanda za ka iya amfani da shi kai tsaye na musamman a samu bujurowar wannan jin daɗi. Ba maganar infection ba ne, in ma infection ne sai dai ƙwayar cuta ko cututtukan da suke kama ɗakin da ake kira a jihazu tanasuli wal hormoni tanasuli, shi ake kira venereal diseases, shine iltihab at-tanasuliya. Don haka ɗan uwa, bi ma a sannu, bi ma a hankali, wannan sashi ne wanda zai zama an samu mawafiƙa da ƙaruwa da babban arziki. Taɓa mu 08033765825, 08033765825. A dinga kula, Salihan Nur ɗaya ne, yana da 'ya'ya, yana da abokanan hurɗa, amma duk wanda zai maka magana akan shi Salihan Nur ne, to ka duba namba 08033765825 ko 08023110225. Wannan ita ce namba ta. Ɗan uwa, sai ka biyo ni don ci gaban wannan bayani da kuma abubuwan da muka tanada wanda za mu iya ba wa 'yan uwa da abokanan arziki don ingancin lafiyarsu da sauran cututtuka kamar hawan jini, ciwon shuga, ciwon ƙoda, paralysis, mutuwar ɓarin jiki, hepatitis, abin da ya shafi wato gurɓatar jini ko ciwon hanta da sauran abubuwan da suke kama jikin ɗan adam. Ɗan uwana, sai na ji ku, ku yi haƙuri, ko da kun bugo ba ku same mu ba, rubuta mana text da za ka ce, "Malam, Don Allah ina son magana da kai. In na ga wannan text ɗin zan biyo maka. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙabi da Salihan